Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. A bayan haka, ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da saduwa a wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A ‘yan uwa musulmi, muna kan hanyar mu daga garin Jidda zuwa garin Makka don yin umara cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana cikin mizani na ayyuka na gari. A ‘yan uwa, a kan wannan hanya, kafin mu isa garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a Ummul Qura kenan, kafin mu isa haramin Maka, akwai wata 'yan nasiha da ya kamata a ce mun juyar zuwa ga 'yan uwa. Na farko, 'yan uwa, ya kamata a ce wannan abu da ya faru ya tabbatar muku da cewa waɗannan mutane fajirai ne, fasikai ne, kuma tatattun maƙaryata ne. Kuma ya kamata ku auna duk wata magana da za ta fito daga bakin sufaye 'yan ɗariƙa. Ku tabbatar cewa ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, fajirai ne, tatattun marasa tsoron Allah ne. Yanda suka yi mun ƙarya ko suka yi mana ƙaryar cewa wai muna hannun hukuma, wai hukuma ta kama mu, to kama haka ne ba shine fa ƙaryar da suka yi mana cewa wato za su yaƙe mu ta hanyar su ce maganar da muka yi ɓatanci ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da muka ce ba a bautar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mun zagi manzan Allah. Idan ka ce ba a bautar mala'iku, ba a bautar annabawa, ba a bautar kowa, Allah kaɗai shine abun bauta, ko fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ma ba a bautarsa koma bayan Allah, ba a neman taimakonsa koma bayan Allah, shi ma neman taimakon Allah yake yi. Shi ma Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, shi ma ga Allah ya dogara, shi ma neman taimakon Allah yake yi. Kuma abin da ya koyar da mu kenan, dogaro ga Allah shi kaɗai da neman taimakon Allah shi kaɗai. Wai wannan maganar wai da muka faɗa, wai ita ce wai ta zama zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To jama'a, ina ganin ba sai an muku wani ƙarin bayani ba, kun gane cewa waɗannan mutane tatattun maƙaryata ne. Sun cika social media suna yaɗawa, suna ta wato murna, suna farin ciki, wai sun ce wai jami'an tsaro wai sun kama mu. Wai jami'an tsaro sun kama mu, ga mu muna garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga mu a ƙasa mai tsarki, za mu tafi ɗakin Allah kai tsarki, za mu tafi ɗakin Allah. Za mu je mu yi ɗawafi ga ɗakin Allah. Za mu je mu yi aikin umara, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Daga nan za mu wuce kuma ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan za mu wuce ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗannan fajirai, waɗannan tatattun maƙaryata, wato sun cika gari suna cewa suna hannun jami'an tsaro. Wallahi sai da na iso nan ake nuna min cewa ga abin da mutane suke rubutawa, ga abin da suke faɗa. To jama'a, kun gane cewa waccan maganar ta farko ita ma ƙarya ce? Jama'a, kun gane mutanen fajirai ne? Kun gane babu tsoron Allah cikin al'amuransu? To amma tunda mu muna kan hanya ta ibada, kada su hana mu talbiya. Gara mu abin nan, za mu haɗu da su in Allah yadda bayan sallah. Eh, za mu aiko da karatuttuka daga nan, daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu aiko da karatuttuka. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Kada waɗannan sufaye su ɓata mana lokaci, gara mu ci gaba da ibada. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.